Mai sauraro, Assalamu alaikum, sangartacciya kashi na biyu. Ba ƙaramin kiɗmewa Abba yayi ba, ganin irin kukan da Nisha ke yi. Kukanta ba ƙaramin taɓa masa zuciya yake yi ba. Lallashinta ya shiga yi yana tambayar ta waye ya taɓa ta, ko waye yau sai ya ɗau mummunan mataki a kansa. Daɗi ne ya kama Sajiya da ke zazzaune suna kallon diraman Nisha da Alhaji. Gaba ɗayan su jira kawai suke Nisha ta ba da bayani. Rungume ta Abba yayi yanda ya ga tana famar ajiyar zuciya. Tausayinta da ƙaunar yarinyar ya ƙara ratsa mata zuciya. Ko ya yi durum-durum, Nisha ce ta turo baki cike da shagwaba ta ce, "Abba, ba yaya Haidar ba ne ya biyo ni zai bige ni? Na shigo da gudu zan ɓoye. Mami ta riƙe ni, ta miƙa masa, ta ce ya bige ni, shi kuma ya hau dukana ta ko'ina. Abba sai da ya min bulala ta kusa 50. 50 Nisha ta kiɗa wa Abba kai, hawaye na biyo kuncinta. Wani mugun kallo Abba ke wa mami, wanda sai da hantar cikinta ta kaɗa. Tsoro ya cika ta, amma sai ta dake saboda ta san plan ɗinsu. Cikin kakkausan murya, Abba ya nuna Zainab ya ce, "Kira min Aliyu." Ta miƙe da sauri, ta tafi kiransa. Nisha kuwa murna kamar ta miƙe, ta daka tsalle saboda ta san plan ɗin da ta ƙudura a ranta. Miƙewa Abba ya ransa ba ƙaramin ɓaci yayi ba, ganin yadda marainiyar Allah Nisha ke faman hawaye. Kaiwa da komowa yake yi a falon, baka jin ƙarar komai sai fanka. Tare da Zainab da Aliyu suka shigo. Sallamarsa cike da nutsuwa, ya tsuguna ya ce, "Abba gani." A fusace Abba ya fara magana, "Aliyu, ba zai yiwu in ɗauko ka in kawo ka gidana ya zama na ka tasa ‘yar da na haifa kana zaluntar ta ba. Duk iya abubuwan da nake yi maka ban taɓa bambanta ka da sauran ‘ya'yana ba. Hasali ma abin da nake yi maka ba na yi musu. To idan da ba mu taɓa samun saɓani ba, yanzu za mu samu da kai. Saboda wallahi tallahi akan Aisha babu abin da ba zan yi ba. Akan wannan marainiyar Allah," ya nuna Nisha da ke faman shashshekar kuka. "Abin da nake so da kai shine na yi maka katanga ƙarfe tsakaninka da Nisha. Ko me za ta yi ka sa mata ido. Duk abin da ta yi idan na dawo a faɗa min. Ni zan yi wa ‘yata faɗa, ba wai ka tasa ta kana duka kamar jaka ba. Kai ne ka haifar min ita? Idan ba kai ka haifar min ita ba, ka sama mata lafiya Aliyu. Idan ba haka ba, zan ɗauki mummunan mataki a kanka," ya faɗa cikin kakkausan murya. Ya waigo ya kalli Umma ya ce, "Faɗa min me ya faru ne? Ya kama min yarinya yake dukanta kamar jaka. Idan har babu wani uzuri, za ka tattara ka bar min gidana." Aliyu ya yi sauri ya ɗago rinannin idanuwansa yana kallon Alhaji, da tun da yake bai taɓa yi masa gori ba sai yau akan Nisha. Murmushi Umma ta yi ta gyara zama cike da kissa ta ce, "Ai Alhaji, mu fa muna zaune a falo muka ga ya kama ta yana famar duka, ba mu san abin da ta yi mashi ba. Ina ta hana shi, wallahi bai hani ba. Gara kawai ka ɗau matakin da ka ga ya dace." Tunda Umma ta fara magana, Aliyu ya saki baki yake kallonta. Jin yadda ta tsara magana tana faɗawa Abba babu kunya babu tsoron Allah. Hawaye ne mai zafi ya shiga zirarowa a idanun Aliyu wanda bai san yana yi ba. A fusace Abba ya juyo ya ce, "Za ka bar min gidana yau?" Ai bai ƙarasa ba. Nisha ta yi zumbur ta ce, "Wallahi Abba, duk abin da Umma ta faɗa ba haka ba ne. Ni ba na so ka kori yaya Haidar a gidan nan Abba, gaskiya." Ta faɗa cike da shagwaba. Abba ya juyo ya kalli Nisha. "Nisha, ke fa aka yi wa laifi. Duk abin da kike so shi za a yi. Faɗi wani hukunci kike so a yanke wa." Ai kuwa Nisha ba kunya ba tsoron Allah ta nuna mami da ke tsaye ta ce, "Abba, mami ya kamata ka yanke wa hukunci. Saboda lokacin da yaya Haidar ya biyo ni zai dake ni, ita ce ta riƙe mishi ne har tana cewa ya yi min lilis." Gaban mami ne ya shiga faɗuwa, shikenan yau yarinyar nan za ta yi mata sanadin aure. Aiko idan har Nisha ta kuskura ta sa Alhaji ya sake ta, sai ta shiga ta fita ta gana mata azaba. Abba ya juyo ya kalli mami fuskar sa daure kamar bai taɓa dariya ba. "Habiba, ban taɓa tunanin tsanar da kike nuna wa Fatima margayiya har yayi tsawo haka ya kai ga 'yar da ta haifa Nisha ba. Kin bani mamaki, amma ba a mamaki da halayen mata. Domin duk abin da aka ce mace za ta yi, za ta aika. To ke ma za ki bar min gidana domin ba za ki saka marainiyar Allah a gaba ba. Wata rana ki kashe min ita. Ki tattara kayanki ki bar min gidana sai na neme ki." Faduwa Ummi ta yi ƙasa tana roƙon Abba kada ya kori ummanta. Dan Allah ya yi haƙuri. Ya ceci rayuwarta, kuka take yi sosai. Tana roƙon Abba. Ya juya baya cike da ɓacin rai. Nisha ganin ‘yar uwarta na kuka, ba ta so a kori ummanta ya sa ta je gaban Abba. Ta marairaice fuska, ta haɗa hannayenta alamar roƙo ta ce, "Abba, dan Allah kada ka saki mami. Ka ji na yafe mata." Idanuwanta suka yi raurau alamun za ta yi kuka. Juyowa ya kalle su duka, "Ya zama wajibi duk wani wanda yake sona, yake ƙaunar zaman gidan nan, ya ƙaunaci Nisha, kuma ya lallaɓa ta. Idan ba haka ba, wallahi ba ƙaramin ɓatawa mutum rai zan yi ba akan wannan marainiyar Allah ba." Murmushin jin daɗi Nisha ta yi, ko ba komi, cikin kowa ya ɗori ruwa kuma ta rama ɓata mata rai da aka yi. Mami da Umma kuwa kamar ruwa ya cinye su. Haka suka yi a falon, kowa da saƙe-saƙen da yake yi a ransa, musamman mami da ba ƙaramin mamaki Abba ya bata ba a yau akan Nisha Alhaji ke kirarin korarta a gidansa. Tabɗijan, dole ne ta san na yi, ta san mafita tun kafin wannan 'yar iskar yarinyar ta sa ya kaɗa su gaba ɗaya. Aliyu yana tsugunne kamar an dasa shi, Abba ya kalle shi ya ce, "Za ka iya tafiya." Jiki a sanye ya miƙe ya bar falon. Shiru kake ji falon, baka jin ƙarar komai sai fanka, kowa ya yi duru-duru kamar ruwa ya cinye su.
Abba ya kalli Nisha fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Zo Nisha, ga kyauta na yo miki." Ta matsa kusa da shi tana murmushi, ta waiga suka haɗa ido da Zi. Ta yi mata gwalo, ledar da ya shigo da ita ya ciro sabuwar laptop mai shegen kyau ya miƙa mata ya ce, "Gashi na siyo miki, kada in sake ji kin ɗauki na wani kin ɓata masa." Miƙewa ta ta hau tsallen murna tana juyi da system ɗin a hannunta. Abba sai dariya yake yi mata. Hajiya Habiba kuwa ji take yi kamar ta shaƙe 'yar banza ta kai ta lahira, saboda duk duniya yanzu ba ta da wanda ta tsana sama da Nisha. Kuma ta ƙudura a ranta sai ta gana wa Nisha azaba ko ba yanzu ba. Umma ce ta miƙe ta gabatar ma Alhaji da abincin dare. Ya janyo kulolin ya bubuɗe ya kalli Nisha ya ce, "Bismillah Nishar Abba." Har ga Allah Nisha bata yi niyyar ci ba. Kallon da ta ga Umma ta watsa mata yasa ta saki murmushi. Ta matsa kusa da Abba, duk naman da ke cikin abincin ta tsame ta cinye. Abba sai fara'a yake yi. Tunda Aliyu ya shiga ɗaki ya kwanta ya kasa sukuni. Babu abin da yake masa yawo a kai sai cewar da Abba yayi zai kore sa a gidansa akan Nisha. Ga gori da Abba yayi masa, zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa. Lokaci ɗaya ya ji tsanar Nisha ta ɗarsu a zuciyarsa. Tunda yake wani bai taɓa yin silar a tozarta shi ba sai Aisha. Yarinyar da tunda uwarta ta rasu shi yake renanta. Komai shi yake mata, yana jin tausayinta saboda ya san zafin maraici. Tunda ya rasa iyayensa, amma yau Nisha ta zamo sillar da Alhaji ke yi masa gori. Babu abin da ya fi basa mamaki kamar yadda Umma ta so ta ƙara haɗa su da Abba. Lalle matar nan ta bashi mamaki. Ashe duk ƙaunar da take yi masa, take nuna masa na ƙarya ne. Shikenan daga yanzu ya san zaman da zai yi da kowa a gidan. Sannan insha Allahu zai miƙe ya nemi kuɗi ya zama wani abu a rayuwa. Ko dan ya huce wa kansa takaici da 'ya'yansa da matar da zai aura. Nisha ce da ya fita sabgarta kamar yadda mahaifinta ya umarce sa. Mami ce ke faman kaiwa da komowa a ɗakinta, zuciyarta cunkushe da haushi. Da takaicin Nisha ga tsanar yarinyar da ta ɗarsu a zuciyarta. Insha Allahu ita sai ta ɗauki fansa akan Nisha, sai ta raina kanta. Washe gari duka yaran sun yi shirin makaranta, Nisha kawai suke jira a bakin mota. Sai ga ta ta fito sanye da uniform ɗinta da side bag ɗinta, hannunta riƙe da system ɗinta. Kai da ka ganta za ka ɗauka 'yar university ce. Ta tsakiyar falo ta zo gittawa, Umma ta kalle ta, ta ɓalla mata harara, ta ce, "Makira." Ba kunya ba tsoron Allah, ni ba makira ba ce, ko a jikinta ta wuce. Kallon juna Umma da Mami suka yi, suka jinjina kai cike da mamaki. Lallai Nisha, Hajiya Habiba ta ce, duk abin da ta yi, Alhaji ne ya sa ta. Taku take yi ɗaiɗai har ta iso wajen motar, direba ya buɗe mata gaban mota ta shiga. Zai da Ummi suka shiga baya. Zainab ce take ta faman tsaki a motar, tana ɓallawa Nisha harara. Waigowa Nisha ta yi ta ce, "Oho dai, nan gani nan bari nan, ƙadangaren bakin tulu." Zainab ta ce, "Oho dai, Allah ya kusa raba mu da ke. Kullum sai kin sa mutum latti, sati ɗaya ya rage mu fara exams. Zan ga ta iskancin idan mun gama makaranta, kowa makarantarsa Abba zai nema masa." Nisha ta kyalkyale da dariya, ta kalli Zi cike da gadara ta ce, "Wallahi sai na ga dama, saboda haka ki bi ni a hankali." Haka suka yi ta exchanging kalamai marasa daɗi har suka iso makaranta, suka fito kowa ya shige ajinsu. Saman seat ɗinsu ta ɗora system ɗinta tana ta famar daddanawa. ‘Yan ajinsu kowa sai kallonta yake yi. Ba damar magana, duk malamin da ya shigo sai dai ya kalle ta ya girgiza kai. Kowa ya san halin Nisha. Gaba ɗaya ranan bata ga abokin faɗanta ba. Nabil bai zo makaranta ba. Anisa da ke zaune gefenta ta kalle ta ta ce, "Yau ban ga sarkin son girma ba, da ɗan banzan girman kai, yana ɗan talakawa." Murmushi Anisa ta yi ta ce, "Hashim abokinsa ya ce, ummansa ce ba ta da lafiya." Taɓa baki ta yi ta ce, "Allah ya sawwaƙe." Amin, Anisa ta ce. Tunda suka dawo gida, Nisha take faman shawagi cikin gidan bata ga gilmawar yaya Haidar ba. Sai abin ya dame ta, ta kasa sukuni. Ta sa flat shoes ɗinta ta nufi sashin da yake. Ai kuwa karaf a idanun su Umma da ke ɗakin mami suke ta sakawa suna warwarewa. Hajiya Saratu ta ce, jibiyar da ta nufi ɓangaren ɗan iskan yaron can da ƙananan kaya jikin shegiya. Ni fa tunda ta hana a kore sa, jiya nake zargin sansa take yi. Biri yayi kama da mutum. Hajiya wa ya sani ko lalube ta yake yi. Shi yasa ba ta so a kore sa. Ai kuwa Hajiya, tunda Abba na ɗaki yana bacci, ban ji motsinsa ba, sharri za mu kulla masa, tun daga ta shan ta shige ɓangaren sa. Daɗi ne ya kama Zi da Ummi jin abin da iyayensu suke kullawa. So suke yi dama Abba ya tsani Nisha. Da sauri Hajiya Habiba ta fita a ɗakin ta nufi ɗakin Alhaji. Ƙofar ɗakin ta tura da sallamarta, jikinta har rawa yake yi cike da makirci da kissa. Ta fara magana alamun firgici. Alhaji, yi sauri ka zo mu je ka gane wa idonka. Ga Nisha da Haidar can a BQ, ban san me suke yi ba. Kullum daidai wannan lokacin sai in ganta sif sif ta yi hanyar ɗakinsa. Ban san me yake yi wa yarinyar nan ba. Alhaji, ka yi sauri, marainiya ce, kada ya cutar da ita. Jikin Alhaji har rawa yake yi, ya zura takalmi ya fito da gudu. Ya biyo sa a baya, murna kamar ta kashe ta. Hajiya Saratu sun yi dafifi a windo suna leƙe cikin murna. Suna tsaye suka hangi Mami da Abba sun yi hanyar BQ. Zi sai faman tsalle take yi. Suna shan kwana suka ga ɗakin da kwaɗo a ɓame, alamar ba kowa a ciki. Turus Hajiya Habiba ta yi, jikinta na famar ɓari.
Cikin ɓacin rai Alhaji ya juyo ya watsa mata wani mugun kallo. Ina yaran da kika ce suna nan? Nisha da Haidar ɗin. Hajiya, idan baki san abu ba, ki daina zartar da hukunci. Wallahi tallahi ba ƙaramin tada min hankali kika yi ba. Na dai biyo ki ne saboda ba a shaidar ɗan yau. Amma na san halin Haidar ba zai taɓa aikata wa ‘'yar da na haifa mugun abin da kike faɗa ba. Ita kanta Nisha yarinya ce, me ta sani a iskanci. Jikin Hajiya a sanyaye ta ce, Alhaji ka yi haƙuri. Jiyowa suka yi a sanye, Hajiya ta biyo bayan Abba. Yana tafe yana masifa har suka iso falo. Alhaji na jaraba da sauri na ɗaki suka fito da jin abin da ya faru. Sai dai me ji suka yi Abba na faɗa akan Hajiya ta yi masa ƙarya. Bai ga komi ba. Nisha ce ta shigo ta ƙofar bayan falo tana tafiya tana turo baki gaba. Da sauri Alhaji ya tare ta ya ce, Nisha, ina kika shiga ne ban ganki ba. Ta ƙara turo baki gaba, ta yi shaɓa-shaɓa za ta yi kuka ta ce, Abba, gadin ɗin gidan nan na jefa, na zauna tun da kwana 2 Abba baka cewa a kai ni shan ice cream. Ko Abba, yanzu ka daina ji da ni? Tana ƙara sawa ta saki kukan shagwaba. Jikin Abba sai rawa yake yi, ya shiga lallashinta. Ya haƙuri Nisha, ke ce baki ce ai zaki sha ice cream ɗin ba. Da tuni na sa an kai ki. Yanzu ki shirya, ƙarfe 4 Idi driver zai kai ki, nawa zai ishe ki? Dire-dire ta shiga yi kamar yarinya 'yar shekara 4. Ni Abba ban san Idi ya kai ni. Ya Haidar nake so. Ka ji Abba, kuma ta tike nake da buƙata. Dan Abba kayan kwalliya na sun ƙare, za a bani. Ummi da Zainab da suka ga an bawa Nisha kuɗi, suka yi sauri har suna haɗa baki suka ce, Abba mu ma kayan kwalliyarmu ya ƙare. Abba ya ce, kowace ta zo ta amshi 20K. Haba Alhaji, 30,000 fa ka ɗauka ka bawa Nisha, ƙaramar cikinsu. Sai su ne za ka ɗauki 20,000 ka basu saboda tsabar son kai da son zuciya? Ita ce ‘'yan lelan zuciyarka? Ita da ka maida ta sangartacciya ko Alhaji? Ya kamata ka san cewa duka ‘'ya'yan nan kai ka haife su. A fusace Alhaji ya ce, na san ni na haife su, haka na ga damar basu. Wannan ya nuna Nisha da ke ƙara langaɓe kai. Ya ce, marainiya ce, na yi wa zuciyata alƙawarin ba za ta taɓa neman abu ta rasa ba muddin ina da rai. Gara da ka ce kana da rai ɗin. Alhaji ya juya ya shige ɗaki, yaran ma suka shige ɗaki. Hajiya Habiba ta wurga Nisha wani mugun kallo mai tattare da tsana. Murmushi Nisha ta yi cike da shagwaba, wanda hakan ya zama nature ɗinta ta ce, ɗazun mami duk abin da kike faɗa a kunne na kike faɗansa. Ai ina kallon ku ta window ko da na zagaya biyu kullowa na bayan window ɗinku na ji duk abin da kuka ce. Shi yasa Allah ya kuɓutar da yaya Haidar. Dan ni tawa mai sauƙi ce, na san yadda zan bullo wa al'amarin shi kuwa fa. Saboda haka ku canza salo, ku bar gani na haka da wayauna, kuma ba ku isa ku cire wa Abba na sona ba da yardar Allah. Tana gama faɗin haka ta sakar musu murmushi ko a jikinta ta shige ɗakinta. Mami ta kalli Umma ta ce, lalle Fatima ta mutu ta bar mana ƙarfen ƙafa. Wannan yarinyar sai mun miƙe, ki ji fa yadda take zaro zance mai cike da wayo da hikima. Hajiya wallahi na tsorata da al'amarin Nisha. Na sare mu ƙyale ta su je can yayi ta nuna bambancin sa sai me shi Allah zai kama. Murmushi mami ta ce, wallahi yadda na tsani Fatima haka na tsani yar da ta haifa Nisha. Saboda haka sai na ga bayan yar iskar yarinyar nan sai na nakasa ta da ruwan zafi. Dariya Umma tai suka tafa. Alhaji na gadin a zaune ya hangi shigowar Aliyu. Sanye yake da blue jeans da yellow ɗin polo shirt ta maza ta masifar amsarsa. Dan ɗaga murya Abba ya kira Aliyu da sauri. Ya ƙaraso inda Abba yake ya tsugunna. Aliyu, ɗazun na sa a dubo min kai ban ganka ba. Dama Nisha zaka kai min wajen shan ice cream. Daga nan zaka biya da ita wajen sayan kayan kwalliya. To Abba, zuciyarsa cunkushe da bakin ciki. Ya san cewa Nishar ita za ta sa Abba ya ce shi zai kai ta. Bayan ga direba a gidan, ji yake yi kamar ya mutu dan bakin ciki. Ya tsani Nisha, ta fita a ransa. Wannan yarinyar mara kunya, fitsararriya mai mugayen halaye. Kwata-kwata ko ganin ta baya sanyi. Yau ga wani rainin hankali da ta yi masa, wai shine zai kai ta shan ice cream sai ka ce direban ta. Abba ya ɗago kai ya ce, Aliyu shiga ka yi kiran ta mana. Miƙewa yayi ba dan ransa ya so ba, ya kutsa kansa cikin gidan. A falo yayi sallama ya tarar da su mami zazzaune ya gaishe su cikin fara'a. Umma ta amsa ta ce, Allah sarki Haidar, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Nan nan wallahi daburcewa nai na faɗa wa Alhaji wannan maganar kaji. Murmushi yayi ya ce ba komai Umma, ni ma na yi mamaki da na ji haka a bakinki, amma ya wuce. Murmushi Umma tai wanda ita kaɗai ta san manufarsa. Nisha na jin muryarsa, already ta shirya ta fito sanye da doguwar riga blue mai shegen kyau. Abba ya siya mata ita daga Dubai. Ta yane kanta da yellow ɗin mayafi, ta yi kyau masha Allah. Duka suka bi ta da kallo. Shi ko Haidar ji yake kamar ya shaƙe ta dan takaici, saboda rainin hankali da shi za ta yi anko. Bai da yadda zai yi haka ya shiga gaba tana bin sa a baya. Ummi ta kalli maminta ta ce, Mami, anya yaya Haidar ba soyayya suke yi da Nisha ba? Zabura mami ta yi, ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi Haidar ba zai so Nisha ba. In dai ina numfashi in har son ta yake yi to wallahi sai na ja sa a jiki, na dasa masa tsanarta. Suna tafiya a mota tana famar zuba masa surutu mara kan gado. Sai shagwaba take zuba masa, shi ko ji yake yi kamar ya shaƙe ta dan takaici. Da sauri Nisha ta hau cewa, tsaya tsaya yaya Haidar. Ba ƙaramin tsorata shi ta yi ba, bai san lokacin da ya ja mugun burki ba. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Mama Mahmud nake cewa sai an jima.